Bayan sanya hannu kan wasu takardu, sannan ne wani ɓangare mai hatsari na aikin Lawan Wasaram zai fara. Wasaram dai shugaban wata ƙaramar hukuma ce a arewa maso gabacin Najeriya. Jagora ne kuma na ƙungiyar 'yan ƙato da gora a yankin. A cikin uniform da shi da tawagarsa sun doshi wani wurin binciken ababen hawa. 'Yan ƙato da goron sun fi sojoji saurin gane hatsarin da ke tafe, domin sun san 'yan gari sun kuma san miyagu. Aikin dai mai hatsari ne, 'yan ta'adda sun taɓa halaka mutanensa biyu lokacin da suka tada bam a wurin binciken ababen hawan.
They may come in with the dangerous weapons.
Za su iya zuwa da muggan makamai ko kuma bama-bamai.
They may come in with the bombs or other things, whereby we can have people.
Wannan kuma haɗari ne ga 'yan gari.
That's why we are checking whenever whatever vehicle is coming in, whoever he is, we are going to check it before going into the town.
Saboda haka muke bincike kowace mota da take shiga gari. Ba ruwanmu da wanda ke cikin motar.
A shekarar 2013 Boko Haram ta afkawa yankin, sojoji da farar hula sun tsere, sama da mutane 150 aka kashe a wancan lokaci. Duk da haka dai Wasaram na alfahari da cewa ya kashe ɗan Boko Haram guda lokacin da yake tserewa daga garin. Yanzu yankin ya sake komawa ƙarƙashin ikon gwamnati.
Weite Teile der Stadt wurden mittlerweile wieder aufgebaut und die meisten Menschen hier haben das Gefühl, dass sich die Sicherheitssituation wesentlich verbessert hat und sind deshalb zurückgekehrt.
An sake gina wasu yankuna na garin, da yawa daga cikin mutane sun ce sha'anin tsaro ya inganta, saboda haka sun koma gida.
Wasaram und seine Kollegen versuchen noch mehr Menschen davon zu überzeugen, wieder zurück in ihre Heimat zu kehren.
Wasaram da tawagar suna ƙoƙarin shawo kan ƙarin mutane da su koma gida.
Alhaji Keri Mustapha manomi ne da ya koma gida. Tsawon lokaci ya yi zaman gudun hijira a Maiduguri, ba aikin yi ba kuma kuɗin shiga. Bayan shekaru masu yawa yanzu yana share gonarsa kafin saukar damana. Nan gaba kaɗan zai shuka wake da gyaɗa da kuma masara.
Na zo share gwana na akan damuna ya fara kawowa kai. Ina so in yi noma tunda mun samu lafiya a garin Kaga Local Government a Benishek. Mun samu lafiya alhamdulillah. Shine muka fita gwana muna sharan gwananmu sai kuka zo kuka same mu a gwana.
I appreciate it and I'm impressed of the coming and returning, preparing for the farming.
Na ji daɗi kuma na gamsu yadda mutane suka dawo gida, har ma sun fara aiki a gonakinsu.
Bayan ya koma ofis, Wasaram na aiki don inganta tattalin arzikin yankin nasa, musamman ma samawa manoma tallafi daga gwamnati. Burinsa dai shi ne ya zama abin koyi wajen aiki tuƙuru.
We are not going to depend ourselves with the NGOs.
Ba ma son mu zama masu dogaro kan ƙungiyoyin agaji ko wasu mutane.
We are not going to depend with someone, because if we are watching someone, what we like, we are not going to get it.
Idan za mu ci gaba da jiran sai wani ya ba mu, to ba za mu samu abin da muke so ba.
So what do we going to do?
Shin za mu ɗora hannu a kan cinyoyinmu ne muna jira?
Do we going to put our hands to our knee?
A'a.
No.
Bayan aiki, Wasaram zai ci gaba da jagorantar tawagarsa ta 'yan ƙato da gora a cikin yunifom har sai dukkan waɗanda suka hijira sun koma gida, an kuma tabbatar da tsaro ta yadda za su iya gina wata sabuwar rayuwa.